Sai za kullum malamin sunna yana tattalin mutane ne, yana kiransu su yi abin da manzon Allah ya yi, su nisanci duk wani abin da wani ya koda yana da kyau a ra'ayinka, a ganinka. Yanzu wani abin da malaman suke kenan, kwaskwarima, kwaskwarima. Allah ya sauwaka. Bari mu je abubuwa na wani irga uku, ɗaya, biyu, uku. Muka ce carbi ya zama addini a wajen jahilai, shine na uku ko? To ga na huɗu. Carbi ya zama abin da ake bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan zamani. Carbi ya zama alaman da ake bambance tsakanin musulmi da ba musulmi ba, musamman Kirista. Kirista an yi ka riƙe carbi ya ɗauko menene cross ya saka. Dala a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai, da carbi ake gane musulmi da tsakanin ba musulmi ba, da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da kuma sallah, ba da bid'a ba. Allahi, yanzu carbi ya zama wai in kaga mutum ya sa carbi ko a motarsa, ko a wuyansa, ko a kunnensa, ko a hannunsa, ko a kirjinsa, to yana nuna kamshi musulmi ne. A'udhu billah. A'udhu, wannan kawai bai sai sa ka kyamaci carbi ba, tunda ba shine alama zamanin manzo Allah ba, shine alama ba, kirkira aka yi. Na nawa kenan? Na nawa? Na biyar, manzo Allah yayi umarni da a saba ma waɗanda ba musulmi ba. Haka ne ko baka ba ne? Khaliful yahuda, khaliful menene majusa, duk wanda ya ce ku saba musu. Dala riƙe carbi saba musu ne? Koyi ne da su. Kuma man tashabba bi qaumin fa huwa minhu. Ko manzo Allah sai da ya faɗa ce za ku yi koyi da waɗanda suke gabaninku. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, Yahudu wannan Nasara ya ce manhum. Sahabbai suka ce wanda mai koyi da suna Kirista da Yahuda ce in ba su ba su waye? Har ma manzo Allah ce da za su shiga ramin da mu kuma sai kun shiga da tsananin biyayya. Carbi yana nuna maka haka, Maulidi yana nuna maka haka, koyi ne da su, koyi ne da su. To wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi in ka fahimci yadda aka ɗauke shi. Na nawa kenan? Na shida, ana kashe kuɗi a aikin banza a wajen sayan carbi. Kun san miliyoyin da ake kashe akan carbi? Kai ta kai mu alhazanmu da in suka je Makka, babban guzurinsu carbi. Aikin banza? China ba ake zuwa ake wannan ƙwayakin banzan sai a turo Makka. A Makka, a China suke yi, kafirai arna majusawa su suke yi carbi. Sai a turo muku kuma ku yi ta saya. Kuna ƙarfafa addininsu na Buda, kuma suna samun tattalin arziki a wurinku. In kaga kayan carbi a Makka da daga China yake. Ana kashe kuɗi a banza. Carbi, wannan bai saka kyamaci carbi ba, kar ka saya. Wanda ya baka ma ka mayar masa. Carbi yana hana mutum halarto da abin da yake yi. Mai yiwa ba da ka fahimta ba. Bari mai carbi yana hana maka halarto da abin da ya kamata ka halarto da shi. Ba ya gane wannan magana. Kun ga masu jan carbi? Carbi akan sa masa alama. In aka ƙirga 33 sai a sa alama, 33 sai a sa alama, 33. Ba 99 ba kenan? To wannan alaman da aka yi sai ta sa mai shi kawai ja yake yi, yana ja, yana ja, daga ya zo wajen wannan alama din sai ya canja. Idan yana subhanallah subhanallah, in ya zo wajen wannan alama sai ya canja, alhamdulillah alhamdulillah sai ya canja. In ya gama alhamdulillah alhamdulillah 33, in ya zo ya kama Allahu akbar Allahu, in ya gama sai ya canja. Zuciyarsa ba ta kan tasbihin da yake, amma inda ya tsune kana kirda don kar ka manta. Kana kirda don mene? Kar ka manta. Abin da yi da hannu sai ya halarto maka tasbihin da kake subhanallahi din yana zuciyarka. An fahimci wani ko? Duk malamai sun yi wannan bayani. Saboda haka nan masu shan jarbi yawanci hankalinsu bai kan tasbihin. Abin da ke kansu menene? Kidanyawa. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Yawwa. Babban sharrin carbi, babban sharrin carbi da ya kamata duk wani musulmi ya nisanci carbi shine carbi ya kawo da sunnan annabi.
Sai sa Abdullahi Mas'ud da ya gansu a masallaci, ya yaga, ya jefe su, ya ce, "Ku fita waje, 'yan biɗa." Ya tsinka ya jefe su da shi, ya ce, "Ku fita, kun zo da sabon abu addini." Saboda ya san Abdullahi Mas'ud yake cewa wata biɗa ba ta taɓa zuwa ba face ta kau da sunna. Duk inda biɗa ta samu guri ta zauna, to akwai biɗa da ta cira, ta jifa da ita, ta maye gurin. To carbi ya cicciri, ya cicciɓo sunnan manzon Allah, ya jefar da ita. Me sunnan manzon Allah? Yi da hannu. Yawa yawan jahilai ma ba san manzon Allah da hannu yayi ba. Wannan biɗar ta zo ta kauda me? Sunna. Da Allah, ƙaramin sharri ne a ce biɗa ta kauda sunna? Ƙaramin sharri ne? To Allah, mai kishin sunna, ko don wannan ya kamata ka kyamaci carbi. Kai jifa da abun banza. Allah ya ji kan Wazirin Kano, Isa Waziri. Lokacin ina Bayero University, muna diploma irin ta Arabic Islamic Studies ɗin nan. Sai aka zo aka masa tambaya, aka turo da tambaya. Ce, Allah ya gafarta malam, menene hukuncin wanda ya zagi carbi a musulunci? Sai ya daga carbi ya ce, "Carbi uwa ka carbi. Ya carbi uwa ka, ni ma na zaga. To ni kuma na ce Allah tsine ma carbi. Tunda ya zo ya kawo da sunnan manzon Allah, Allah ka tsine ma carbi." Ba fa na tsine masu amfani da shi ba, dan kar ka je ka canja magana ta. Carbin na tsine ma wannan itacen ko roban. Allah tsine ma carbi, ku ce amin. Ka carbi shege ne. Yayi tsiya. Ya zo ya kawo da sunna, yi da hannu. Har ma manzo Allah ya ce, "Fa innahunna mustantaqatun yawmal qiyama." Ce ran tashin kiyama za a nemi su yi magana kuma za su yi. Kamar yadda gabanka za su yi shaida. In ka yi alheri da su, su faɗa. In ka yi sharri da su, za su faɗa. To yatsunka waɗannan da kai tasbihi na dama da su, wala za su faɗa tashin kiyama gaban Allah. Za su ba da shaida ka samu tafiya aljanna. Amma carbi ba, da na bara, da na bana, da na shekara 10, da wani aka tashi da shi? Da wani aka tashi? Ba ɗaya da aka tashi da shi, aikin banza ne. A bola za su zauna. Yawwa, a bola. A ƙarshen carbi ma bola ne. Wala ƙarshen carbi ya gan shi a bola. Kai har a gona na wallahi na ga carbi. Saboda na san ana ɗiban bola ana kai, wala na ga carbi a bola ba da yawa. Allah sawwaka. Haka nan carbi yayi tsiya. Ya kawo da sunna. To abin da ya kawo da sunna ka zo kana karewa Pantami? In kana da kishin sunna? Abin da kai da sunnan manzon Allah yayi ya kuma umarni. Yayi da shi ya kuma umarni. Ka zo da abun banza, bai yi ba, bai umarni ba, ko shi ya kake cewa ya halatta, to mu gaya maka da kai da wancan ba magana halacci muke ba, magana sunnanci muke yi. Ba muna magana cin tuwo ba ne, ba muna magana shan kunu ba ne, ba magana hawa mota ba ne, ba mashin ba ne, ba kafet ba ne, ba fanka ba ne, ba magana halal muke, magana shin sunna ne. Duk mai hankali ya fahimci wannan. Maganar sunna muke, ba maganar halacci ba. Sunna muke, sunnan manzon Allah ne ya ja, ya ce a ja, wallahi babu. Ko hadisi ne rauni babu. Duk tsiyan malamin biɗa bai sai kawo maka ba, sai dai dinga kawo maka hadisai masu rauni. Kun san dama 'yan biɗa ba su taɓa kafa wata biɗa ba face sun samu wani hadisi mai rauni sun fake da shi. Shi yana da cikin min ma'akhizi ahlil biɗa isti'mal al ahadith ad-da'ifa. Yana cikin babban abun da ake kama 'yan biɗa da shi shine amfani da hadisi mai rauni wajen kare wata barna tasu. Wala duk wata biɗa sai ka samu dan biɗa akwai hadisi mai rauni da ya kare da ita, duk kowace biɗa. Yanzu maulidi baka gani ƙarshe suka ce Allah ma ya maulidi. Ina hadisin yake? Ina hadisin yake? Allah ya maulidi. Ko ayar? Allahul musta'an. Na nawa muke? Muka ce carbi ya kawo da sunna ko? To na takwas. To na tara ko? Carbi ya kawo saɓani tsakanin al'umman musulmi. Sunna kuma ba ta kawo saɓani. Carbi ya kawo, ko bai kawo ba? Ya raba kanmu, abun banza ya kawo saɓani. Yau har yau Pantami yana cewa halal ne. Mu ko muna cewa biɗa ne. Kaga ya kawo saɓani. Da an tsaya ga sunna za a samu wani saɓanin? Dama ita biɗa saɓani take kawo. Duk biɗa tana kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Domin lokacin da kake so ka dasa biɗa ɗin nan, maƙiyin biɗa zai ce bai yadda ba, mu kenan. Kaga dole a samu saɓani. Haka nan carbi na tara, nukta ta carbi ya kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Su Pantami suna ce halal ne, mu muna ce a biɗa ce. Ya ka ko bai kawo ba? Dole saɓani a tsakanin musulmi ba musiba ba ne? Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ce kar ku yi saɓani. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Musun sha dinga mana gargaɗi kar mu yi saɓani. To ga carbi ya kawo saɓani. Har ya tafi ya dawo da shi. An manta da abu, ka farfado da shi. Me kai so ka cimma? Ga 'yan bidiya sun cika duniya. Suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna izgili ma sunna, ka daga wando su maka izgili, ga hadisai rututu. An Allah ya baka gashi ka bar gemu su maka izgili. Mace ta sa hijabi har ƙasa su mata izgili. Duk suna yi. Su sa wa jaki su sa masa gemu, su sa busu su sa masa gemu, duk suna yi. A wannan duk bai dame ka ba. Bai dame ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai sa wannan yaro na Kano da ya ce yana tausayin sa, wallahi ni ma ina tausayin sa. Wallahi ya fada jarraba kuma bai ci jarrabawa ba. Bai ci ba. Ya fada jarrabawa. Wannan duniya a bar banza, manzo Allah ya kira ta mushen jaki, jifa, jifatun shine mushen jaki. Mai wari. Yau kana ci, gobe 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 ka rube a kabari. Ka tafi kuma ba za ka dawo ba. Me a duniyar nan? Me a duniyar nan? Balle ma yana cin alamun tashin kiyama mautul fuji'a. Sudden death. Mutuwa auke. Kun rabu mutum da daddare da zuwa ga ku zo kuna sallarsa. Da asuba ya mutu. Alamun tashin kiyama ne mutuwa lokaci guda, mutum bai kimtsa ba, bai samu damar istighfari ba, bai samu sulhu da mutane ba, bai samu ma damar mai da bashi ba, kawai ya mutu. Ko mota ta kashe, ko lantarki ya kashe, ko jirgin sama ya kashe, ko cututtuka na zamani su kashe. To ga shi ne a wannan lokacin har duniyan ka nitsu da ita, bari ka ba da addininka a kanta, har ka nitsu da ita. Wannan shegiya mushe ɗin mu duniyar ɗin, wanda bai zo ba ma tana jiransa zai zo ya tafi, balle da ka zo kai yanzu jira ake kawai. Time ɗin da aka ɗan baka tafi. Wallahi mutumin ya faɗa jarrabawa, ya shiga jarrabawa, bai kuma ci ba, bai ci jarrabawa ba. In dai za ka yi compromise da sunna da addininka don wani abun duniya, wallahi ya faɗa jarrabawa, Allah ya faɗa jarrabawa. Allah ya keɓo shi. Allah ya keɓo shi. Ko ba haka ba ne? Mu addu'a muke masa, Allah ya keɓo shi. Don mu ba mu san mutum ɗaya halaka. Wallahi ba bare a zuciya na nake sa cewa ne ya tafi wuta. A don ya tafi wuta me dai kare ni? Amma dan ka taba sunna za mu taba ka. Tattausayin ka da nake, wallahi ka taba sunna dan taba ka. Wannan shine gaskiyar magana. No compromise on sunna. Wallahi ba sulhu inda ka taba sunna ne, ba sulhu, wannan ka gaskiya ne. Ko ka ce za ka raye bid'a kuma da sunan sunna, ka fake cikin mu ka raye bid'a, wallahi ba za mu barka ba. Ka koma cikin su kawai, in ka koma cikin su domin san kalanka, amma ba za ka zo ba wake wake. Allah ya maka albarka, ba wake wake. Ko da yake yanzu kun raba wake da taliya wai ko da shinkafa. Na 10, babban abun, manzo Allah bai taba amfani da carbi ba, bai ce ayi ba. Don Allah in kai musulmin kirki na Ahlus sunna, don Allah abin da manzo Allah bai yi umarni ba, bai ce ayi ba, bai yi ba, me ya kamata ka yi? Ka bashi kuma ka tsoratar da masu yin sa. Kai gargaɗi ka ce masa kai manzo Allah bai taba yi ba fa, bai ce ayi ba. Yayi akasin haka ne ma fa, da hannu ya ce ayi. Yanzu ka bar na manzo Allah ka ɗauki na wani? Kana da imani? Ka bar na manzon Allah ka ɗauki na wani? Har kana kwadaitarwa a zauna akan wadda ba na manzon Allah ba, har za ka iya faɗan wannan fantami? Har ka zuga jahilai. Yanzu ba za ka zo mu yi wannan aiki ba, mu mai da mutane zuwa ga abin da manzon Allah ya yi a lokacin da bid'a take haɓaka, sababbi suna ta fitowa. Yanzu kuna ga bana-banan nan fa 'yan bid'a suka fito da bikin ranan 1 ga Muharram, gashi suka fito da shi a nan Bauchi, har hutu aka bayar a wasu jihohi. Kun ga gashi bana ba ka fito da shi. To wallahi dan shekara 10 mai zuwa sai ka samu dan iskan dan bid'an da zai ce maka ai a ga wani abu ana yi, yan izala su ko kuma su Idris su zuwa su hana. Da ta ziya da su. Gashi dai bana suka fito da shi, har an fara ba da hutu 1 ga Muharram. To wanda ya kirkiro kalandar musulunci ma Umar bai ba da hutu ba, sai yayi kuma shi ya kirkiro ta, to bai ba da hutu ba. Ba da hutu a irin wannan ranaku koyi ne da su wane ne? Da kafirai. Koyi ne da kafirai. 1st January, 1st October, duk aikin su ne. Children Day, Love Day, May Day, May Day, Workers Day, duk aikin Yahudawa ne. Ko manzo Allah ya ce mu saba musu. Ya ce mu saba musu. In kana kishin sunna, dole ka saba musu. Saboda haka nan lokacin da biɗa take so ta mamaye sunna, kai Allah jika, Allah ya ƙara yadda ma Abdullahi Mas'ud yake ga wasu tabi'i suna kusa da shi, yace ya da ku samu kanku, yaya za ku ji, ya za ku kasance na cikin damuwa in wani lokaci ya zo aka kawar da sunna aka kawo biɗa, urwatan ba da urwa, ɗaya bayan ɗaya, a ɗauke wannan sunna yau a kawo biɗa, a ɗauke wannan sunna a kawo biɗa, har ya zama sunna ita ce baƙuwa a gari, biɗa ta zama ita ce 'yar gari, kowa yana hababa da ita. Yanzu mun zo lokacin mu yanzu sunna tana nema ta zama baƙuwa a tsakanin mutane, biɗa ita ce 'yar gari ake hababa da ita, kuma a samu masu iddiyayin suna kare biɗa ɗin. Haka ni wallahi wallahi ba dan taɓa jan carbi ba, ba dan bari ‘'ya'yana su yi ba. Duk wanda zai ji magana ta dan ce masa ka nisanci carbi, addinin Buda ne ba addinin musulunci ba ne. Yawwa. Yawwa. Alhamdulillah mu yanzu masallacin mu da aka daɗe baka ga mai carbi ba, amma suna zuwa suna ja. Da ga mutum ba mu taɓa kun tsinka ma wani ba. Ka san wani yayi sharri wai in wai carbi ya zo muna tsinka. To ni ban taɓa tsinka ba. Iyakan mu faɗa mun faɗa. Amma a gidana kan a ba wanda ya saja carbi. A nan ina da iko. Yawwa. Amma yanzu nan na tsinka maka zaka ce ai kuɗinka ne. Ka saya da kuɗi na raka ma kuɗi. Amma ina. Yanzu ne ga taken huɗu ba na zai fito. Kun san nake cewa in kaga kare yana sunsuna takalmi zai ɗauka ne. To ga inda zai fito. Alaramman malam wannan mutumi, kun san na yi wata magana. Nake cewa a hankali a hankali aka yi wasa sai kun ga Pantami wajen maulidi. Na faɗa ko ban faɗa ba ne? Me yasa na faɗa haka? Yana ya fara sunsunawa. Ka san ta inda yake sunsunawa? Bana har sun gayyace shi. Yanzu za su gayyace ni? Za su gayyace ni? Me yasa suka gayyace shi? Na biyu, babban alaramansa mai ja masa baki a Abuja ya je wajen maulidi bana gashi yana zaune. Alaramansa. Dala yanzu ni alarama na je wajen maulidi? Wala duk da ka je ka ga mun rabu da kai har abada. Wala mun rabu da kai har abada. Wala duk da ka je maulidi aka ganka, wala mun rabu da kai har abada. Har abada. Ba sassauci. Domin idan alarama na ya je, ya wakilce ni ne. Kuma in kaga ya je, ya san cewa na yi sassauci ne akan maulidi. Da ya san yadda nake wuta a kansa bai sai je ba. To kenan zuwan alaraman Pantami wajen maulidi me nuna maka? Yanzu ya san position ɗinsa akan maulidi. Haka kare in ka ga yana sunsuna takalmi zai ɗauka. Wata rana Allah ya sauwaka, la sama Allah, za ku iya ganin Pantami wajen maulidi. Tun daga alaramansa ya je. Eh? Hannun damansa ya je. Allah ya sauwaka. Allah ya keɓo shi. Eh, in ji wancan. Allah ya keɓo shi. Sun cika? To alhamdulillah. Kamila ko? Tambaya. Bismillah malam. Go ahead. Wa alaikum assalam. Amin ya Allah. Game da kishin sunna, ka tuna wata magana da Malam Jafar Allah ji kansa yayi, ko mafarki yayi, sun yi sulhu da 'yan biɗa cewa ba zai soki ɗariƙa ba, in ya farka sai ya yi istighfari a wannan mafarkin da yayi. Gaskiya ne. Ai lokacin ana kiransu su yi maja ne a Kano, yadda ba zai soki ɗariƙa ba, ya ce to wallahi ko a mafarki yayi ya gani cewa ya yi sulhu da 'yan ɗariƙa ba zai soki ɗariƙa ba, to in ya farka sai ya yi istighfari. Ya san wannan mafarkin akwai shaidan a ciki. Gaskiya ne. Sulhu kenan ka da su bata addini ko? Ka da su bata addini? Allah saka. Na'am. Alaikum assalam. Amin ya Allah. Amin. Malaman sunna da muke magana a kansu ko suke iddiayin sunna. Eh. Wasu fitoyi ma in ana musu ba za su fito a fili? Shi wannan Pantamin A nan Bauchi wani tambaya me hukuncin karanta Salatul Fati, sai ce ku je ku tambayi masu shi. Kaga wannan ɓoye ilimi ne. Ina cin abinci ce maka haramun ne? Abin da ne da shi ka zo ka tambaye ni? Sai dan gyara maka shi. To abin da ya faɗa kenan. Bai ki amsawa. Kaga wannan ɓoye ilimi ne. Kuma da ce duk wanda ya ɓoye ilimi ran tashin kiyama sai an masa linzami zuwa wuta. Ai ya san hukuncin Salatul Fati. Ma su suka ce tafi Qur'ani sau nawa? Sau 600 ko sau 6,000. Suka ce tafi ko daidai take. Idan kafa ɗaya yayi sau 600 kenan, ka karanta kafa biyu me kenan? Kafi wanda ya karanta Qur'ani sau 6,000 ma. To yayi kenan? Kuma yadda suka ce da aka yi wahayin Qur'ani ta ma haka aka yi wahayinta. To saukar aka yi kai malaka ya zo da ita da takarda ta haske. Allah sauwaka. Wa alaikum salam. Kai bako ne zaka yi tafiya, Allah sauke ka lafiya. Kana sauraro na, baka taɓa zuwa ba sai yau. Kana shigowa ka samu nutsuwa, Allah ya ƙara maka nutsuwa, Allah ya ƙara maka nutsuwa, mu ma Allah ya ba mu nutsuwa. Kun yi magana da wani abokinka, eh, sai radda bana nan. Allah ya sa haka. Eh, Allahu akbar. To Allah ya tsare mu. Amin, mun gode. Wannan kaman bushara kake mu, Allah ya saka. Wallahi da'awan Albani da na Sheikh Jafar bata bayyana sosai ba kaman bayan ransu. Yanzu gashi muna begen su, muna kewan su, ina ma da suna nan a yanzu lokacin da bidi'a ta mamaye komai mu taru mu yaƙe ta. To amma yanzu yawancin malamai 'yan duniya ne, 'yan kwaskwarima, masu son gamsar da 'yan bidi'a, ko ba su ba ne? Amma akwai wani bawan Allah a Ghana, wallahi ku yi masa addu'a. Anas Taufik baya munafurci, baya zigza, duk abin da ya fahimta wallahi zai faɗa, ko ka zage shi ko kai komai. Wallahi wannan bawan Allah ina masa addu'a, Allah ya sa ya kai ƙarshe ga haka. Kada wani abu ya karkatar da shi. Baya tsoron ɗan bid'a, bai tsoron mai da a faɗa, wala ya khafu lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi. Kuma haka malamin sunna ya kamata ya zanto. Ya zanto Allah kawai ka sa a gaba, ba ruwanka mai da su faɗa na sharri ko na makici, a alallahi tawakkalna. To da haka wannan bawan Allah a Ghana, wallahi wani kusa ne Allah ya ba su shi, Allah ya tsare shi. Yawwa, muna neman irin su da yawa wallahi ana Najeriya ga malamai da yawa, amma matsalar su suna so su gamsar da wasu wanda ba Allah ba. Shine matsalar, da kuma son abun duniya da son mukami da mulki ya hana su gaya mutane asalin gaskiya. Shine matsalan yanzu. Wallahi akwai malamai kan, akwai malamai ma wallahi son duniya yana nema karkatar da su. Kuma ka san dama ba farkon ba ƙarshen ne. Zara ga ya ce mutum yana aiki irin na 'yan aljanna sai ya zama ƙarshe ya aiki na 'yan wuta ya tafi. Wani kuma Allah ya masa gamdakatar yana aiki na 'yan wuta sai ya rage ƙarshe ya aiki na aljanna ya tafi. To Allah ya sa mu ji har ƙarshe, mu samu kyakkyawan ƙarshe. Na'am malam, ga wani can, bismillah. Alaikum salam. Eh, yanzu ne ke bayyana wa mutane. A to ai da ba san shi ba. Tuntuni haka yake. Ah, to ai tuntuni ne na gano shi. Lokacin da na gano shi mutane ba su gane shi ba. Gafa nan ya zauna ko tari ne a gidana yana ji. Ko tari kai, akwai wata magana da bai kamata in faɗe ta ba. Iyalansa suna zuwa gidana. To na batta, na batta. Wala da kun sha mamaki. Eh, na sani. Nisa wa menene? War rijal hawla rasul, eh. Da kullun kana zuwa. Sai ka fahimci akwai ƙarya a ciki. Ah, na ce maka shi jarrabawan da aka yi masa, in dai za ku yi minti 5 da shi kuna magana sai ya yi ƙarya. Wata ƙarya ma kai za ka ji kunya, amma shi ba zai ji ba. Kaga matsalar kenan. A gaban ka ya faɗa. Idan dare kafin gari ya waye, littafi 300. Kongi. Yawan gari ya waye da zuwa riƙa ɗiban littattafai. Littafi 300 ba. Page to page, littafi 300. To yau ko duk awa ɗaya kana karanta littafi 10, littafi 300. Wannan Allah shirye shi. Ku yi wata tambaya ɗin, Allah shirye shi. Bismillah. Akwai wata shubha ɓoyayya. Cewa ya canja fatawa. Yawwa, a baya.
Da wanda kuma yanzu yake suka yake cewa na zagin Ya ashe ilimin sa bai taka
Bai ta kara karya ba. Ai akwai shubhan da ya kawo, ina son samu lokaci ne in warware ta. Ka san yayi maganan cewa irin maganan ce ɗauka, wai mutum ya ce wai bai canja fatawa. Ya nuna kenan baya karɓan gyara, baya kuskure. Kun ga inda ya fito ko? To wannan in ya haka yake nufi, to in ni yake nufi, to ya mun kazafi, ya mun sharri, kuma kun san haka. Ni ban ce ba na canja fatawa ba. Na kawo muku ma mafitoyin da Imam Malik ya canja. Na Abdullahi Mas'ud ma ya kawo. Shaida ne ko ba shaida ba ne? Sahabbai ma na kawo da suka canja fatawa saboda menene? Research. Amma maganan da muke nake cewa ba na canjawa. Ba zan yi wata magana akan wani ko wasu kuma magana ta tabbata gaskiya don tsoron wani abu ko kwaɗayin wani abu in zo in canja ba, kamar yadda shi yake yi yanzu. Fatawoyi ne ka bayar, Ƙur'ani da hadisi. Lokacin kana Bauchi, ka zo ka ce duk wannan kayi su ne yaranta. To na ba fatawa ka canja ba. Abin da kai ne ka zo ka rusa, shi ne muka ce ba za mu yi ba. Kaga shi ya kawo su jahilan da suke tare da shi kuma suna takabbara, ba san cewa ga ya haɗa kai da gindi ba, sani ba, suna takabbara. Ai an musu uzuri, amma musu uzuri da jahilci, ba su bance shi ba. Ba wani mal ba na kawo muku Imamu Shafi'i ba, fatawarsa da ya a Masar, a Iraki, da ya zo Masar fa ya canja su. Kai daga gari zuwa gari ma za ka yi canja fatawa saboda yanayi, wanda duk mun karantar. A nan ma na faɗa. To kaga yanzu yana so ya wautar da hankalin jahilai, ya nuna cewa ai ni mutakabbiri ne, bana karɓan gyara, bana canja fatawa. Wallahi ƙarya kake, ba haka nake nufi ba. Waɗancan jahilan ma na Kano ai sun faɗi haka, na zo na mai musu da raddi. Na ce ai ga Arze ɗan ɗariƙa, ko da kika san na masa yaƙi, ya fito ta hauka na ƙyale shi. Wai Arze ne, Nura Arze. Na ce da aka kai shi kotu, ko ya jira aka kai shi kotu, sai ya zo ya janye kasafin da yau Malam Jafar, wai da shi aka je aka yi Boko Haram, ba ya janye ba? To sai fito yana ta haukansa, ai ban sake kula shi ba. To irin wannan ne ce ni ba dan yi ba. In faɗi magana akan mutum ta ƙarya, in na ga da kai ni kotu, in zo in ce na tuba ko na janye, ban taɓa yi ba kuma ba dan yi ba. Insha Allah ba dan yi ba. Yawa. Ko kuma ne faɗa magana kan ra'asul jarima, in zo kai ba hula ina so saka ina ba shi haƙuri, gara na mutu. Wallahi tallahi gara na mutu. Wallahi gara na mutu. Irin wannan nace ba dan yi ba. Amma sun sani ai. Kawai da masu suna so su rikita jahilai ne, sun san abin da nake nufi, sun sani. Amma ba wani malamin sunna da zai ce wai in ya ba da fatawa ya gano kuskuren ta ce ba zai janye ba, bai zama malamin sunna ba. Bai zama malamin sunna ba. Yawwa. Ayan Qur'ani ma akan saukar da wata, a zo a shafe ta a kawo wata. Nasaku ko ba su ba nasaku. To idan Qur'ani yana nasaku, me yasa mu ba da mai nasaku ba? Fatawan da muka bayar. Kaga wannan magana da ya faɗa shi, kai malam Allah ya maka albarka. Wallahi wannan shi ba na ji ta, ina son sama mata lokaci ne. Lokaci na ɗiba mata yasa gaban ta, Allah ya maka albarka ba barista. To bismillah. Amin, amin.
Mu dai da muke lokacin da yake da'awa mukan halarci gurin.
Lokacin da yake da ai matasa da yawa suna zuwa, ya fa ja mutane fa da yawa fa. Ya fa ja fa, wannan ma ce yana zuwa, ya ja mutane da yawa.
Lokacin da wancan gwamna ya yi aure,
Lokacin da Isa Gude ya aure a Katsina.
ya ce wallahi
Ya yi rantsuwa ce wallahi kobo ba da saboda dukiyar gwamnati ba.
ba yi
A lokacin da kuma tirelolin da aka cika aka kai Katsina da kuɗin local government ne.
Abin da ya faɗa
Ya ce kobo, ya yi rantsuwa a gidan rediyo. A tun lokacin suka dawo daga rakiyarsa, tun lokacin. Yanzu matsalar take faruwa. Wannan matsala malamai da yawa sun burma. Sun zama 'yan barandan 'yan siyasa. Me suka burma? Wallahi ba aikin malamin sunna ba ne ya kare ɗan siyasa. Ko ya yi wata taɓargaza, ko ya yi wani sata, ko ɗan siyasa ya masa sharri, ko ya masa ƙazafi, wallahi ba aikinka ba ne, ka bar su, ba ruwansu. Ba ruwansu. In kai wasa ma za ka gansu a jirgi ɗaya suna sumbantan juna. Ba ruwanka. Ba da spokesman ɗinsa ne ya kare shi. Kun taɓa jina na kare wani ɗan siyasa? Wallahi ban taɓa yi ba ko ba dan yi ba. In dai ɗan siyasa ne, in ce a ai abin da aka faɗa kansa kaza kaza ne, ina ruwana? Mu sunna muke karewa. Iyaka bai wuce in na ga kana da ra'ayi in ce a zaɓe ka ba. Ko gane bai in faɗi abin kirkinka. Amma wai wani wani maka ƙazafi kuma ni da zuwan kare ka ni Kai wani abinci ai baka san wai ma baka ma sani ba. Ministan mai a ƙara mai ce bai sani ba. Ministan mai ka ce bai sani ba. Ha. Aba jama'a. Aba malamai ba su koma kenan kare 'yan siyasa. Ina ruwanka ɗan siyasa? Ka kare shi. Ya kare kansa, yaran su kare shi. In zaɓe ya zo in ka kirki ka ce a zaɓe shi, wannan ba laifi ba ne, amma kare shi? A babu. Kura ta ci kura, kura ta ci kura, ba su su zagi junansu, ba su yi kazafi wa junansu. Siyasa ma abin da suka faɗa, rukuninta da Malam Isa ya gudu tsohon gwamna ya faɗa ce rukuni biyar ne. Akwai ƙarya, akwai munafurci, akwai saba alƙawari, akwai cin amana, yaudara. To waɗanda suke da wannan siffa ka shiga cikin su ka yi me? Ka karawa, ka kare mai yaudari, ka kare macin amana, ka kare makaryaci. Ga bidiyon a Gwallaga ya faɗa. To ka kare shi? A'a, duk jituwanmu da kai wallahi ba dan kare ka ba, duk jituwanmu da kai. Kare kanka, ko kuma sa yaranka 'yan siyasa su kare ka, ni yaranka ne? Me ya shafe? Ni sunna nake karewa. Ba ɗan siyasa ba. Amma ina da ra'ayin ka dan iya cewa a yi ka. Amma wani corruption da ake zargin ka da shi, ko wani zargi, ko kasafi aka maka, ko sharri, to ba aiki na ne ni mai karantarwa zan kare ka ba. Ba ruwana. Ku je can ku ji,